Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake saduwa cikin wannan shiri na Daulolin Afirka daga nan Bakanuwa Rediyo da Talabijin, inda muke tattaunawa da masana daban-daban akan fannoni daban-daban. Mun sake waiwayowa kan babban bakon nan namu, wato Dr. Nasiru Wada Khalil. Dr., barka da zuwa na fili.
Mai girma mai unguwa, barka ka dai.
To, akwai wani abu da nake gani ya kamata a ce yau shine matashiyar maganar mu.
Na'am.
Wato daba da sarki yake yi.
Na'am.
Abinda ya ja hankali na shine gwamnatin jihar Kano a wannan wata na Oktoba, Nuwamba da muke ciki, an yi bikin kalankuwa wanda gwamnatin jihar Kano ta yi, wanda kuma ni ina cikin mambobi na kwamiti.
Na'am. Na'am. Na'am.
To, sarki da idaba ya zo ya halarci taron.
Na'am.
Ya daɗa ƙara ƙawata taron da bikin gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To, ita daba mai asalinta a ƙasar Kano musamman, kuma tana da waɗansu sharuɗa da ƙa'idoji? Na watso ma tambayoyin ne gabaki ɗaya.
Eh to, madalla, ai dama yana da kyau hakan, wato a cakuɗe tambayoyin gaba ɗaya.
A huta.
Sai a bi su daki-daki kuma a amsa su. Da farko, sunan kansa ba bahaushen suna ba ne.
Daba.
Daba. Mu hawan sarki muka sani a Hausance. Amma in aka ce daba, ana nufin hawa da sarki na musamman wanda baya da alaƙa da addini ko yaƙi.
Ba hawan sallah ba.
Shine addini.
ƙarama ko babba.
Yawwa.
Shine addini.
Yawwa.
Haka.
Ba kuma na yaƙi ba ne. To, amma ita daban nan, wato sunan zuwan mana da shi aka yi, agola ne ka mana shi aka yi, kuma kamar daga yaren Hindi ya fita a yanda ake faɗa, yanda masana yare suke faɗi, Allahu alam. Daba ta farko kusan da aka yi, ba a yi daba ba sai dama ba a fare ta ba sai bayan zuwan Turawa. Shi yasa sarki na farko da ya hawan daba a Kano shine wato Sarkin Kano Abbas. Aka yi wa Turawan mulkin mallaka. Aka ba wani abu kuma aka yi musu ba, don a nuna musu tsari na yadda abubuwa suke.
Ba barkatai suka same mu ba.
Yawwa.
Muna da shugabanci.
Kuma su ma sun nemi hakan domin su ga, wato su daɗa karatu akan wanda suke da shi, tunda dama shi ai gaba ɗaya tsarin hawan ai dama tsarin yaƙi ne tun a lokacin Sarkin Kano Rumfa, da Kano ta ƙwace wa Katsina wato kambanta na cibiyar kasuwanci. Ai daga nan aka shiga faɗa, kuma sun kawo hari, an kawo wa Kano hari ranar sallah.
Ita ƙasar Katsina.
Eh, shi yasa ake yin wannan, wato aka fara hawan sallah, ake fita sallar idi da shiri na yaƙi.
Ko da ta kaji ta kaza.
A ƙwarai kuwa. To, kuma in ka ɗauka ma ko su sallar gani ɗin nan da suke Yawwa.
Da ake a yankin su Gumel ne, su Haɗeja, su Daura.
Yawwa, za ka ga yan ka duba asalinsu yadda aka faɗa, ai gani tuƙi ne, ma'ana gani tuƙi shine gani ka ga irin ƙarfin sojan da nake da su, ka ga irin dawaki na, ka ga irin barade na, ka ga irin kayan yaƙi na.
Wata irin muzahara dai.
Eh.
Haka.
Yawwa. To duk da dai ita sallar gani bashin biyu ne, akwai gani tuƙi, akwai gani magana da sauransu. To, amma dai abin da ake faɗi shine a dukkanin hawan na sallah ne ko na kowane irin hawa ne dai, sanda ya faru dama daga shirin yaƙi ya fara. So da haka dabar ita ma dai abin da take nuna kenan, yaƙi da al'adar mutane. Kuma ka san ita wato lokacin da aka tsara tsarin yadda za a yi hawan daba, an kawo ci gaba sosai a wani tsarin, kamar ko a giwar sarki an kawo wasu tsare-tsare da da babu su. Kuma za ka ga kullum aka yi hawan daba, kamar a ce dabar Kaduna da aka yi Sai kaga wata masarautar don ƙoƙarin su ga su ne suka ci wannan dabar, sun fitar da wani tsari na al'ada.
Wannan ya ɗan tuna min da wani abu guda ɗaya. Zamanin Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto, yana firimiyan jihar Arewa. A lokacin kuma Sarkin Kano Sir Muhammadu Sanusi na farko, da aka je Daba Kaduna, tarihi ya nuna cewa shi ya cinye, ba don ko maimakon hawa dawaki, shi sai ya haura Haka ne.
raƙumi ba. To amma mai girma mai unguwa, sarki raƙumi ke hawa ne ko taguwa?
To taguwa. Taguwa ya kamata a ce. Taguwa ya kamata a ce.
Yawwa, taguwa sarki yake hawa.
Haka ne.
Eh, ƙwarai kuwa. Amma baya hawa godiya.
Kuma
A raƙumi ne yake hawa ta mata.
Amma
a doki baya hawa godiya. Baya hawa godiya. Saboda ai sai su haukace dawakin.
Haka ne to.
Yawwa, ita kuma taguwa ba abin da zai haukata ta.
Haka take yadda take.
A to ai ba cappa za ta kai ba, ita za a yi wa cappa.
Haka ne. To kuma misali
alfadari ma namiji yake hawa. Masu kofato dai maza yake hawa.
Maza ne.
Amma mai buɗewar tafi
sai taguwa.
Taguwa yake hawa.
Haka ne.
Amma kar ka yi mamaki masu kallon ba san taguwar ba.
Ba lallai a sani ba gaskiya. Ta matar Ta matar raƙumi.
Ta matar raƙumi. Ita ce taguwa.
Amma su 'yan tambura.
Na'am.
Ai na ga kamar su raƙuman suke To, haka.
Su raƙuma suke hawa. To ai in ka lura, ai nutsuwar tafiyar dabba raƙumi ai ta taguwa tafi.
To, haka ne.
Ko tarihin annaba ka bi, ba na son mu shiga tunda ba ni da ƙarfi a nan.
Shiri na abin nan Hausa, ai dole ka sa musulunci wani lokaci in dai harkar Bahaushe ce. To na'am.
Saboda haka ai tafi abu, amma doki in ka samar godiya a gaba sai ya ruɗe.
Haka ne.
Raƙumin ma sai ya ruɗe in ka samar godiya, in ka samar taguwa a gabansa.
Gaba.
To amma taguwa kuwa ba abin da zai ruɗa ta.
Tana gaba dama akwai tsakar gida, sannan kuma akwai shamaki da ɗarimi da sallama a bayan sarki.
A gefe da gefe suke su.
Ko in ce gefe da gefe.
Gefe da gefe suke su.
Haka ne.
To sadaka duk waɗannan dabobin da aka yi, mu koma kan zancenmu, za ka ga sai an fito da wani abu sabo ko an daɗa bayyana wani abu na al'ada domin ƙoƙarin a ga an ci wannan dabar da aka yi. Idan da ka kalli shirin 'yan Gwamba da suka yi, za ka ga sun ba al'ada ƙarfi sosai, sun yi iya ƙoƙarinsu a dabar da suka ci ta Kaduna wacce aka yi daga baya-bayan nan. To a lokacin a Kano